Da waɗannan su ne abin da ake neman kowane ɗan adam ya zama ya shiga ciki, ya nutsa, ya fahimce su. Ba wai wani abu ake nema ba. Amma yanzu wannan zamanin, abubuwan da yanzu yara suke a wannan zamanin, wani hadisi ka haddace, wani littafi ka sani na hadisi? Da an zo sai a fara maganar hadisai, an fara maganar hadisai. Ba ka yin maganar hadisai ba ka fahimci menene ibada yake ciki ba. Ko ba ka sanin ibada, dole sai ka ɗamfara da malaman fikihu. Wal fikihu anfasu shay'in anta zakiru. Man yudris al ilma lam yudris mafakhirahu. Fakasib li nafsika ma asbata jazalu fa wal ilmi ikbalu wa akhiru. Abin da ake nema da addini fikihu, ilimin fikihu shine mafi tsada cikin ilimai. Duk ilimin da zaka yi, in baka da ilimin fikihu, ba za ka san ahkamu shar'iyya ba, ba za ka san ahkamul ibadat ba, ba za ka san ahkamul ma'amalat ba. So da haka in baka san waɗannan ba, baka cikin mutanen da za a lissafa wanda za ka jagoranci mutane. Sau da haka yan uwa, mu kula yadda ya kamata da wannan farkon al'amarin kafin mu haura mu tafi gaba. Ka tara ilimin hadisi, ka tara kaza, a zo hukunci ka kasa yin hukunci, wallahi zai zamanto tara duk abin da ka tara ya zama tarkace. Wajibi ne lura da waɗannan. Yanzu duk fitintunin da ake da rigingimun da ake da saɓanin da ake yi a addinance duk bai wuce wannan ba. Malaman ɗariƙa kullum sukan dasa mutanen su ne tun daga farko su fahimci addini, sai sun fahimci addini sannan su sake su a duniya. Wani Shehu Ibrahim shi sa ya zo maka da tarbiyya. In kai tarbiyyatul azkar aka aje ka, aka sanar da kai Allah, ka narke a Allah, sai a sake ka a duniya, ko gidan waye ma ka je, ba mai iyawa da kai. Dan duk abin da za a gaya maka ka riga ka san waye Ubangijinka. Amma idan ka fara ɗora mutum ya yi kira'a, ya yi hadisi, kira'a, hadisi, wannan ka ɗora shi ne a hanyar kasuwancin addini kawai baka. Dole ka san ahkamu shari'a tukuna. So da haka dole ne mu san wannan, wanda shi ne zai taimake mu, shi ne malam yanzu yake magana na.
نعم، وبعد.
Wa ba'du, malam ya ce bayan haka.
فإن أفضل الأيام.
Mabibicin kwanuka.
وأشرف الأعياد.
Mafi ɗauka abun farin ciki.
عند كاسة الأعلام.
Nan ga alkasatul al'alam, keɓantattu wanda yake duwar watsi man ginshiƙai, wanda suke da alama da an ce wane, to za ka iya gane shi. Misali yanzu a ce Imamu Malik, dole za ka tsaya ka san cewa wani mutum ne, ko baka san shi ba, ka san cewa wani mutum ne wanda yake da kima da matsayi a addinance. Da ka faɗa an san shi ne. Misali ma ko da ka ce Buhari, to kana sanin Buhari ne, ba garin kake sani ba, mai littafin Buhari kake sani. Sai da ka al'alam ke wanda suke da alamomin da an ambace su a addinance an san su. Na.
يوم ازداد فيه سر الوجود.
Rana ne wanda asirin samammu ya karu.
من بطون السر.
Daga ɓoyayyen sirri.
إلى مظهر الشهود.
Zuwa abin bayyanawa a fili.
كان أشرف مولود.
Manzo mai tsira da aminci.
يوم عين الزمان وأشرف الأعياد.
يوم بالإسلام في غرام وفي كرم وفي حكم في أمجاد، يوم فيه شمس المعارف أيرقت للكائنات بمظاهر الإيجاد.
أكرم مولود ويوم عين الزمان.
Mai girma da haihuwar mai girma. Yan uwa, ranar haihuwar manzo Allah shi ne, ranar haihuwar manzo Allah shi ne mafi ɗaukakan idi. Duk idin da za ka yi, kowane irin idi, bai kai idin bikin tunawa da haihuwar manzon Allah. Wani abin da muke yi a wannan gari na mai Kajinjiri, wallahi ya fi duk wani abin da za a yi bayan in an yi shi an tashi. Har kuma a kowane gari haka ne. Duk garin da ka je, bikin da ake yi na idi, in an yi shi na idi na ƙaramin sallah ko na idi na babban sallah ko na wani iri, ba zai kai taron da ake yi don idin kai taron haihuwar manzon Allah. Wani ana ta kayaniya, musamman masu shiga a social media, za su ga ana ta waɗansu maganganu. In ka ga maganan sai ga kamar an taɓo wani abu ne na janibin Allah. In kana shiga social media za ga maganganun da ake yi. Shin da salatul fatihi da salatul Ibrahimiyya wanne tafi? Bari ku ji. Salatul Ibrahimiyya ita ce wasu daga cikin sahabbai suka ce, ya Rasulullah, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Da Allah da mala'iku suna yi wa annabi salati. Ni Allah ina wa annabi salati, mala'iku suna yi wa annabi salati.
Masu imani ko salati. To ya Rasulullah, mu mun imani, kaifa nusalli alayka, yaya za mu yi maka salati? Don Allah ya uwa a natsa fahimci wannan maganar. Yaya za mu yi maka salati ya Rasulullahi? Gaya mana yadda za mu yi maka salati. Kamar mutumin da a nan gurin ana ce masa malam, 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 sai aka ce malam gaya mana sunanka da shi, sai ya ce ni ne babban malami Alhaji Malam Habibu. Ba zai ce ba. Kana ce waye sunan ka, zai ce suna na Habibu. Ko to sai kuma a ce wanda ya zo ya ce a'a, mu mun ce mara Imam Malam Habibu. Sai wani ya ce a mu ya ce mana sunan shi Habibu ne kawai. Sai da aka tun da aka yi gaya mana haka za mu rubuta. Yanzu dan Allah, da wanda ya ce Imam Malam Muhammadu Habib da wanda kawai ya zo ya ce Habib, wanne ya fi girmama shi? Wanda ya haɗa wancan kalmomin. Shi wancan ya faɗa ne dan tawaru. Ya Rasulullah, ya za mu maka salati? Sai ya ce ku ce Allah kai mu Muhammadu salati, Allah kai Muhammadu salati kamar yadda aka yi Ibrahim salati, kai ma annabi Muhammad albarka kamar yadda aka yi annabi Ibrahim albarka. Manzon Allah ne ya faɗa haka. Ko salatul fati kuma don Allah ka tsaya ka lura da menene ake cewa salatul fati, wani kalmomi aka yi a ciki. Kalmomin da aka yi a ciki su za ka lura da su. Wannan an ce Allah ka yi wa Muhammadu salati, ba sayyidina tsura ba. Allah ka yi Muhammadu salati, kuma aka ce ma wai kamar yadda aka yi wa Ibrahim, kai ma Muhammadu albarka, wai kuma kamar yadda aka yi Ibrahim. Wannan salati mai gawa, amma ka lura da salatul fati. Ya Allah kai tsira a kai shugabanmu, ya Allah ka yi salati wa shugabanmu. Wane ne shugaban namu? Annabi Muhammad. Kuma wannan shugaban namu sai aka kawo ɗan sifofi. Wannan shugaban namu da za ka yi masa salati, alfati lima ublika, wanda in alƙiyama ta tashi shine zai fara shiga aljanna. Wal katimu lima sabaqa, duk annabawan da suka zo suka wuce, da ya zo ya kulle ƙofa daga kan shi ba wani annabin da zai zo. Nasirul haqqi bil haqq, wannan wanda nake son kai masa salati shine mai taimakon gaskiya da gaskiya. Wanda nake son kai masa salati nan, wal hadi ila siratikal mustaqim, bai da aiki sai shiryewa zuwa hanyar ka daidai. Don Allah waɗannan siffofin da aka ɗebo aka jingina da wannan salatin, da wancan wanda aka ce ayo Muhammadu kawai tsira tsira, kuma aka ce ma kamar yadda aka yi ma wani. In ana magana mazala akwai ruwan da za a gwama da shi? In an ce annabi Muhammadu, waye kuma waye Musa, waye Isa, waye Ibrahimu, waye Adamu, waye Nuhu, waye, waye, waye?
Allahu akbar.
Wa za ka samu kuma?
Babu.
Sadaka salatul fatihi. Allah ya saka mana mishi ɗaya.
Amin.
Aka ce shi ka ji abubuwan da ake ce to na ji amma ban ji ba. Me kuke so bari? Aka ce shi maganar salatul ibrahimiyya ne. Ya ce tana da kyau ƙwarai kuwa, tana da kyau. To maganar salatul fati bai ce to da za ka je ka samu masu yin salatin da in sun yi Allah zai karɓa, ba wanda ake da kokonto ba. Ka tara guda miliyan 1000, kowanne ya zo da salati 1000, ka ƙara zuwa da waɗansu 1000, sai ƙara zuwa da salati 1000, ka haka har sai dubu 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 babu iyaka. Aka ce shi dubu nawa ke ne? Ce to dubu malala. Wannan shekaran jiya ake wannan da shi.
Na'am.
Ya ce idan ka je ka yi duk su gama salatin nasu da kowane iri, da haɗa da salatin ibrahimiya ɗin da kowanne, su je su kowane irin salati. Ya ce wanda ya salatul fati guda ɗaya ta fi ƙarfin wannan duk salatocin da suka yi.
Allahu akbar.
Salatin fati ɗaya duk ta fi waɗannan. Ya ce sauran da wani magana ne aka ce Shehu babu. Ya ce ka yi salatul fati mu shi tashi. Wani magana ne Shehu haka ce. Salatul fati ta wuce ka haɗa ta da koma wani irin salati ne. Salatul ibrahimiya ko su da suke haukan cewa ayi salatul ibrahimiya, ai in galiba lokaci ba salatul ibrahimiya ɗin suke ba. Kuma salatul ibrahima da aka ce annabi yayi tana da sigogi ɗaya ɗaya guda 11. Wanne ne wanda annabi ya ce ayi? Daban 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 lafuzanta yake. To wanne ne kenan tabbataccen wanda annabin ya ce ayi? Kada akwai wasu abubuwa a ciki, ballantana abin da aka ce A yi mai salati kamar yadda aka yi wani. Ni gaskiya a ni ka san da yake ni ba malami wani jahili ne. Ni ko sallah nake, billahi lazi la ilaha illa salatul fati nake. Salatin da ake a tahiyya, ni salatul fati nake. Don ita ne na fi natsuwa cewa ta haura kowace salati. Ko ma inda annabi ya ce kar ku wani salati sai salatul Ibrahimiya, ko akwai abin inda ya ce an tambaye manzo Allah ya zamu maka salati, da ya faɗa ya faɗa sai ya ce yajtahidu. Ka je ka duba Riyadu Salihina, ya ce yajtahidu. Bayan su abubuwa da za su ba ku dama ko ya je yi. Kuma yanzu idan ka zo ka duba ɗan uwa, Sayyidina Abubakar yana da wani salati shi ba salatul Ibrahimiya ba. Sayyidina Umaru yana da salatoci shi ba salatul Ibrahimiya ba. Sayyidina Usmanu yana da nayi salatin ba salatul Ibrahimiya ba. Ali dan Abu Talib Haidara yana da salati shi ba salatul Ibrahima ba. Usman bin Affan yana da nayi salatoci shi na share guda 900 ma da kala kala, amma ba salatul Ibrahimiya ba. Kuma yanzu ka ce Sayyidina Ali dan Abu Talib kalmar la ilaha ko ya mana salati, ba a taɓa gurin ganin gurin da ya koyar da salatul Ibrahimiya ba, amma Sayyidina Ali ya koyar da salatul fati. Ya koyar da salatul fati. اللهم يا داهي المدعوات وبارئ المسموكات اجعل شرائف صلواتك ودوامي بركاتك وتنهني رأفتك على محمد الفاتح لما أغلق والكاتب لما سبق ودامج الجيش الأبادي. Daga bakin Sayyidina Ali ya koyar da ita, amma bai koyar da wancan ba. Saboda ba muna cewa salatul Ibrahimiya ba ta da kima ba ta, a ina salatin da annabi ya koya wa mutane tana da daraja ƙwarai, tana da matsayi ƙwarai. Duk abin da ake nema na cikan falala da daraja tana da shi, amma mu mun fi yarda da mai salatul fati. Wanda shi ne gaskiyar abin da yake gare mu mu a halarar mu na ɗariƙar Tijjaniya, a halara ta sufaye, wannan shi ne abin da yake gaban mu. Allah ya sa ni muwafaqa. Na
يوم به الإسلام في فرح.
Rana ne wanda musulunci ke cikin farin ciki.
وفي درب.
Da yawan jin daɗi.
وفي الكور في
Inda kafirci ke cikin gurɓata.
يوم به شمس المعارف
Rana ne da ranar masana ya haska kafin Kafin bayyana wa mashirya.
في مدار الإرشاد. يوم شرف الله
Rana ne wanda Allah ya ɗaukaka zamani.
الذي وجد فيه.
Wanda aka sami a ciki.
وأسرر الفخر على زمانه من التنويه.
Alfahari ya tabbata da gare ya zaɓi Saboda abin da ke gare na ɗaukaka.
كل ذي دين يصطفيه.
Kowane mabocin addini na zaɓinsa.
يوم تنوى به الأيام.
Wata da ta samu ɗaukaka.
فرأت به الدنيا.
Duniya ta yaske.
وفتحت به جنان.
Aka buɗe ƙofofin aljanna.
وأغلقت به أبواب النيران.
Aka kulle ƙofofin wuta ce.
وكملت فيه من إرهاصات.
Irhasati ya bayyana.
وآيات باهرات.
Masu rinjarwa.
وكان أعظمهن.
Mafi girman ayar.
بدال هذا النجم السعيد.
Tsinkayen wannan tauraro mai arziki.
وانسى فرل على سائر الأيام.
Falalansa ya kwarara bisa sauran kwanuka.
في كل عام.
A kowane shekara.
خصوصا اليوم الموافق له.
Balle. Rana wanda ya dace da shi.
في شهر الموافق.
Cikin wata wanda ya dace.
لشهر الذي ازداد فيه.
Asirin samammu ya ƙaru.
وهو أجل قدرا.
Wannan wata na Rabiul Awwal shine mafi girman daraja.
وأتم فخرا.
Wannan watan shine mafi cikan alfahari.
وأكمل جلالا.
Wannan watan shine mafi cikan jalala.
وأفضل كمالا.
Wannan watan shine mafificin kamala.
ولقد أجاد من قال إن قبال هذا الشهر
Yayin gabatar wannan wata na annabi sallallahu alaihi wasallam ya kyautata ya ce:
أهلا بسلطان الشهور فإنه نور
قراءة المأذون.
وربيعنا وربيع كل موفق
لمولاه في ولادة المأمون.
أهلا بسلطان الشهور.
Zai fi sarkin watanni.
فإنه نور العيون.
Kila ɗan uwan an ce wata Rabiul Awwal ya fi kowanne, za ka yi tunanin waɗansu watanni guda biyu ko uku.
نعم.
Akwai watan Almuharram, yana da girma, wanda Allah Tabaraka wa ta'ala yake magana yake ce shaharun lahul Muharram, watan Allah mai alfarma, watan Allah mai girma, watan Allah mai daraja. So da haka watan Almuharram yana da girma.
نعم.
Daga ciki ma Allah ya keɓance waɗansu watanni guda huɗu cikin Alƙur'ani, ya ce suna da wani irin keɓantattun daraja. In ka lura babu Rabiul Awwal a cikinsu.
نعم.
Babu Rabiul Awwal a cikin inna iddata shuhur inda Allah 12 shahran fil kitabi minha arba'atu hurum.
نعم.
Akwai watanni guda huɗu masu alfarma, a cikin da aka jero huɗu ba za ka ji Rabiul Awwal ba. Ɗaya kenan. Ila za ka yi tunanin watan azumi, Shahr Ramadan allazi unzila fihi al-Qur'anu hudan lin-nasi wa bayyinatin min al-huda wal furqan. Man shahida minkum ash-shahra falyasumhu. Kila zaka ji a cikin wannan watan, da zarar watan ya doso kamawa, tun 27 ga Sha'aban kafin watan ya kama, Allah zai turo duniya a kama duk aljannu da shedanu, duk a ɗaure su gaba ɗaya, a ɗaɗɗaure su, ba wanda zai ƙara fitowa sai wata Ramadan ya wuce. Kaga wannan darajoji ne da kima. To kila ka kalli wannan za ka fara tunanin kai ya za a yi Rabiul Awwal ya fi shi. Kila a cikin watan ma za ka samu wani dare guda ɗaya, inna anzalnahu fi Lailatul Qadr wa ma adraka ma Lailatul Qadr, Lailatul Qadr khairun min alf shahr. A cikin watan Ramadan za ka samu wani dare ɗaya ya kai wata 83 da wata 4, wata 83 da wata 4, dare ɗaya ne saboda daraja da falalansa. To duk wannan a ce kuma Rabiul Awwal ya fi shi, ya fi shi. Idan ka koma kuma za ka samu watan Zulhajji, alhajji ashhurun ma'luma wa man farada fihin alhajj fala rafasa wala fusuqa wala jidala fil Hajj. Za ka samu irin waɗannan abubuwan su ma an tanade su a irin wannan watan da irin wannan lokacin. Ɗan uwa, in ka lura a watan Zulhajji mutane za su bar garuruwan su gaba ɗaya su nufi gurin da yi ake taruwa a aikin hajji, a taru a Makka, a je Madina, a je gurin jifa, a je nan, a je nan. Kowa ya bar gare su, kowa ya bar gidajensu. Mutum ɗaya in ya je ya sallah a maimakon sallan da yake a garinsu, in ya je ya sallah 1000. In ka je masallacin Madina, Makka, kai sallah guda ɗaya, in ka dawo nan ka jinjiri, ko ka dawo duk yankin nan na kudu lokal gamma a kowane masallaci, ko ka dawo duk Najeriya har masallacin ɗan Fodiyo, har kowane ma masallaci, sai ka yi sallah 1000 sannan za ta yi daidai da sallah guda ɗaya wanda ake a masallacin Makka. Duk da wannan ibadojin, idan ka zo ka duba sai ka kalli kuma watan a Rabiul Awwal. To wannan watan ya zo da Alƙur'ani, ya zo da karɓar ayyuka, wancan watan ya zo da aikin haji, to shi kuma Rabiul Awwal ya zo da Annabi Muhammad. Ana ga kurin kenan. Magana ta ƙare, saboda ba tun Rabiul Awwal din ba wancan aikin haji za ka same shi, duk wancan abubuwan da muka faɗa za ka same shi, ai ba za ka same shi ba. Ashe wannan watan na Rabiul Awwal wallahi ya fi kowane wata da Allah ya kawo cikin watanni guda 12. Ba watan da ya kusa kusa da ya kama shi. So da haka Allah ya tattaro albarkar da ke ciki ya sa da mu.
في أي قلوب أحزانا.
Bakan ciki suke yayewa ga barin zuciyar dukkan sa'idi ɗan aljanna take nishaɗi.
وتنقضي في نفس كل شقي دريد.
Zuciyar dukkan abin koya gaban rama take takura.
وتنتعش الأرواح.
Rauka tana jin daɗi.
بما ينشد فيه من الأمداه.
Da abin da ake rerawa na yabbo.
في جناب المحمدي.
A sasanni na Annabi Muhammad.
صلى الله عليه وربي سلام سرمدي.
Aminci madawwami ya tabbata gare shi.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والفاتح لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.
Allahumma
ولتبارك بهذا الموسم
Barka da wannan abin alamta maɗaukaki.
نتشرف بسرد بعض ما ورد
Muke Da wato jera sashin abin da ya zo Cikin wannan wato maulidi maɗaukaki.
في هذا المولد الشريف. تلذذا بسماع ذكر الحبيب المحبوب وفرحا بالمولد المبارك بهذا الأسلوب.
Don jiyar da abin soyayya da farin ciki haihuwar mai albarka Bisa ga wannan abin zurawa.
وقد استأثر الأفاضل من أهل العلم ذكر ما ورد من الأثر في ذلك تنويها به وتنويرا للفهم وإن كان لا يخلو بعد ذلك من رؤوف السند
Mutane ma abota ilimi sun gaskiya ambatan abin da ya cikin hadisi cikin wannan ɗaukakawa da shi haskaka fahimta. Wannan bai hukunta daga raunin madogara.
أولا في صناعة الحديث.
Ko a kan hadisi gairin mu'tabadin ba abin dogaro ba. Nan ma ya kamata mu lura. Hadisai sun kasu kaman kashi biyar, bari mu magana akan kashi uku. In an ce hadisin manzon Allah to ya samu kasuwa kashi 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 kamar wajen ma 11, amma da bari mu magana akan uku.
صلى الله عليه وسلم.
Ingantaccen hadisi sahihi da hadisi wanda yake mutawassili, wanda bai kai ingantaccen hadisi sosai ba, to sai kuma da ifi. Waɗannan guda uku su ne ake magana a kansu. Hadisi to hadisin ƙarya Wanda za a kirkira wani abu a danganta ga manzon Allah, kuma abin bai da alaka da manzon Allah, kuma abin za a iya samun shi a Buhari da Muslim ba. Dan in ba Alƙur'ani ba, babu wani littafin da ba za a duba a mishi gyara ba. Ba littafin da ba za a yi rejectin ɗin wani abu a cikinsa ba in ba Alƙur'ani ba. Kowane littafi zai iya samun gyara. Littafin Buhari mutum ne ya rubuta, mutumin nan ko ba masumi ba ne, don ba annabi ba ne, amma mutumin kirki ne ƙwarai, mutum ne na ƙwarai. To za a iya samu waɗansu abubuwa wanda ba daidai ba a ciki. Musulmi shi ma za a iya samu, domin duk da an ce musu asahul kutubi, mafiya inganci, wallahi sai ka samu wani abu a ciki. Bari mu faɗi guda biyu, ina ga za ku yarda da ni. Akwai abin da ba mai kyau ba ne a cikin su. Annabi ya yi fitsari a tsaye.
Subhanallah.
Ko ai ka ga duk kunnan. To hadisi ne karara yana na rubuce a Buhari. Wa annabi ya yi fitsari a tsaye a cikin kuna ko wanda zai yarda da wannan? Ni wannan hadisi abu da tsinannen hadisi.
Gaskiya.
Tsinannen hadisi ne.
Subhanallah.
Ba hadisin kirki ba ne, kuma kowa ya rubuta shi, ko duk duniya an yarda da shi, ni kaɗai ban yarda ba. Dan yanzu dai malam, wani mutum ka haɗu da shi, a wani ashe ba bai nan wannan sai yanzu zai gani da shi, ni na ɗauka ba nan, can da gani yana fitsari a tsaye. To kana son ka gaya mar ka ga ba wani ne ko kana son ka ce ka ci mutunci? Ka ce ka ga wani mutum na fitsari a tsaye? Kaga wannan labarin ne kyau. To idan babanka ba za ka so ya fitsari a tsaye ba, sai Annabi Muhammad.
Gaskiya, sallallahu alaihi wasallam.
Irin wannan hadisan suna na a ciki. Akwai wani hadisi, shi ma hadisi ne wajen 9,000 da wani abu a Kitabut Tauhid. Kuma dana ya fito daga harami yana tafiya, sai ya shiga gidan wata mata. Kila wani ya sunan matan Ummu Haram. Da ya shiga gidanta sai ya tada ita tana zaune. Allah ya kiyaye, wannan magana babu da. Wai annabi sai ya ɗauki kanshi ya sa a cinyanta, ya kwanta a cinyanta, ba ƴar uwar shi ba, ba matan shi ba, ba komai ba. Bari ka ji abu mafi ƙarya, ƙato zukuku zuƙe zuƙi ta malli, wai matan tana kashewa annabi kwarkwata. Yana na a Buhari. Malam, ko yanzu kana da kwarkwata an kashe ko Madina ba ta mutu kenan. Ba a zama da a Madina, kwarkwata ba ta zama. Wai tana kashe mishi kwarkwata.
Subhanallah.
Da cewa annabi ya shiga gidan mata ba gaira ba dalili, ƙarya ne da farko. Na biyu, annabi ya ɗora kanshi a cinyar wata mata, mugun ƙarya ne wannan. Na uku, annabi ana kashe masa kwarkwata. Wannan ai kamar ma dai an mai da annabin ba kai, wannan dai ba annabin ba ne, ina ga nasu ne, annabin su ne Muhammadu, ba Annabi Muhammadu ba, Muhammadu bin Abdul Wahhab ne, ba dai Annabi Muhammadu ba. Bai da kwarkwata, bai shiga ya zauna da wata mata ba gaira babu dalili. Akwai irin waɗannan hadisan a cikin Buhari sun kai wajen sama da 20. Mun yarda da Buhari ƙwarai, mun yarda da ingancin hadisan da ke ciki, amma ko mun yarda za a iya samun rauni a ciki. Irin waɗannan maganganu akwai su da yawa, akwai su da yawa irin waɗannan abubuwa. Haka ba zai yiwu mummunan abu a danganta zuwa ga manzon Allah ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
To su ne maudu'in hadisi kenan, hadisin ƙarya na tas. Sai ma ya ce fa lanatu bi ba'd ma rawainahu.
Na'am.
Mu ba za mu zo da irin wannan hadisan na dasi ba, za mu zo da sashin abin da muka rawaita tsantsan hadisi ni zalika cikin wannan.
Ala hadha nasi.
Bisa ga wannan tsari, mu hadisan da za mu zo da shi, za mu gaya maka Annabi Muhammadu. Daga Allah sai wa?
Annabi Muhammad.
Daga Allah ba Daga Allah sai wa?
Annabi Muhammad. Annabi Muhammad.
Daga Annabi Muhammadu ba?
Sai Allah.
Wanda zai yi kuma daga Allah Daga Annabi Muhammadu.
Sai Annabi Muhammad.
Sai haka za mu nuna maka Annabi Muhammadu ya zauna daga shi sai Allah a lokacin da babu sama, babu ƙasa, ba gabar, ba yamma, ba kudu, ba arewa, babu ba bata. Daga Allah sai manzon Allah. An yi wannan zaman. So da haka mu ba mai muna karanta manzo Allah daga ranar da aka haife shi ba, da mu muna karanta manzo Allah ne tun daga babu. Tun daga babu. In an ce babu, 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 akwai ni? Akwai ka? Akwai gurin nan? Babu. Akwai sama? Babu. Akwai ƙasa? Babu. Akwai sifikan nan? Babu. Akwai duniya? Babu. Akwai lahira? Babu. Akwai Allah? Eh? Babu. Amma akwai Allah? To akwai Annabi Ina akwai Allah, akwai Annabi Muhammad. La ilaha illallah sai ne
Muhammadu Rasulullah.
To ya za ka kira bashi? Wannan mu daga nan muke karanto manzon Allah. Muna gano manzon Allah ne tun babu ba ta. Sai da aka samu manzon Allah ya tabbata, sannan babu ta tabbata. Da babu manzon Allah, babu ma da bata tabbata ba. Dan uwa, ka gano manzon Allah daga wannan gefen ba za ka nuna shi ba. Amma ka saki aka fara koya maka, ai dan Amina ne, ai dan Abdullahi ne, ai a Maka aka haife shi, ai yan uwansa kaza ne, ai a nan yayi yarinta, ai kaza, ai sa Abubakar ne abokansa, ai su Usmanu ne, ai kaza. So ake kaɗan kaɗan kaɗan, shi ne faɗa ya ce da ni da shi duk ɗaya ne.
Subhanallah.
Kanan abin da yake so ya gaya maka kenan. So da kai wa Annabi Muhammad ya wuce misalin hankali, ya wuce hankali. Idan hankali zai ba da labarin manzon Allah, to sai zuciyar da ta tare manzon Allah tukuna ta yi istinbadi, sannan hankali zai iya kamawa. So da haka annabi na nan kafin nan ta zama nan, to kafin nan din ma ta zama nan, annabi na nan, Muhammadu Rasulullah. So da haka mu ta nan za mu gaya maka manzon Allah. Malamin nan Imamu suka rajul Ayyashi, wannan malamin bijimin waliyi ne, ɗaya ne daga cikin manyan waliyan duniya, ɗaya ne daga cikin waliyan da wallahi wuridi kawai ka kama kiran sunan shi Allah zai biya bukatar ka. La ilaha illallah
Muhammadu Rasulullah.
Shi dan ƙarami fage wani bawan Allah ya zo daga Maiduguri, ya zo ya ce a kan baka na yi wuridi, na yi wuridi, buƙata bai biya ba, ka ba ni wata aya da zan karanta. Ya ce in baka aya da za ka karanta don buƙata ya biya? Ya ce shiru. Sai ce to zan baka aya ta farko, zan baka aya ta biyu, zan baka ta uku. Wani malami ne ya fi girma a gari? Sai ce to ni wanda na fi sani da girma shauɗan kyalle ta game da Allah rahmati.
Amin.
Gwani ne alƙur'ani, gwani ne Annabi Muhammad. Ya ce ne ce dai Allah ka koma gida ka yi alura, ka zauna ka riƙa ɗan kyallori, ɗan kyallori, ɗan kyallori, ɗan kyallori, ka yi dubu. Idan buƙatar ka bata biya ba, ka ce ban ɗan wuta ne.
Allahu akbar.
Amma ka tabbatar ɗan kyallorin kake kira shi ne wurin ka na farko. Bayan wata 3 ka dawo. Zai tafi, ya zo ce to ka ba kuɗin mota ba, ɗan ƙarin fage ya ba shi kuɗin mota ya tafi. Wata 3 da ya tashi dawowa, sai ga shi ya dawo, mai mota ya sauke shi ya tafi. A ƙasa sai hankali wa kalla, ai abubuwa sun fara kyau, ai sun fara kyau. Yanzu mota na ɗauko shata na biya kuɗi aka kawo, na ce mai mota ya je hidimar da zama kinsa ya zo mai da ka ga magana ya ari kuɗin mota ba wuce ba. Ya ce to ya wuri da ya ce wuri da ya yi, ni ina son kawai ka ƙara mun adadi ne, kar ka ban wani. Ya ce a yanzu kuma tun da ka dawo ai wani wuri zan baka kuma. To ka koma kuma yanzu ka wuri na wata 3, ka ce Abul Fatai, Abul Fatai, Abul Fatai, Abul Fatai, Abul Fatai, Abul Fatai, kullum kai dubu, kullum kai dubu. Ya je fa ya fara, ya fara, da ya tashi zuwa sai ga shi an yi fakin ɗin mota an zauna ta da mota yau da wata fara. Ya ce ai ni na saya direban ma ɗana ne. Wuri ya ƙara sama ko bai ƙara ba? Ya ce yanzu dai ya za a yi? Ce a yanzu zan ƙara baka wani. Ce a'a, ni ba buƙata na ta biya, ba na rasa abinci, ba na rasa abin sha, sutura na ta kai yadda ta kai, sai da ka bani buƙatar kuma. Ya ce to ai da sauran wuridi, da sauran wuridi. To wanne ne kuma za ka yi? Sai ya ce ka koma yanzu kuma zan baka wuridi ne, ka riƙa ce Ibrahim al-Kaulai, Ibrahim al-Kaulai, Ibrahim al-Kaulai, Ibrahim al-Kaulai, ka je kai na wata 3. Da ya je na wata 3, sai gashi ya zo da motoci guda uku. Da ya zo ya faki, ya ce a kan makalla ɗaya motar na yan rakiya ne, ɗaya kuma na kawo maka. Wadata ta samu ko bata samu ba? Abin da ake nema ta sadiki da imani. Ko duk wurin da ake ba kuke ganin za ka ta wuridi bai ba, akwai damuwa ne, akwai abubuwan da kuke sace za mu faɗe su a ƙarshe, wanda su ne nan da nan da kayan buƙata za ta biya. Abin kuma kawai magani ne a gonan yaro, abu ne mai sauƙi. Sai da ka bi Allah ɗan uwan mu lura da irin waɗannan abubuwan. Mu a gurin mu ahlul ɗariƙar Tijjaniya, mu ba ma maganin manzon Allah ba ake ba, a'a, waliyanmu, malamanmu, masoya manzon Allah, mu sunansu kawai ya isa mu kira mu wuri, kuma wallahi Allah zai biya mu da bukatu. A.
Karmakalla, barka da zuwa, barka da zuwa, barka da zuwa, barka da zuwa. Sai da ka Allah ya sa mu mawafaka.
آمين.
Na me yake cewa?
ونمتع به السمع.
Mu ji da jin mu daɗi.
والنطق.
Mu ji da furcin mu daɗi.
والهدك.
Wala fahimtar mu ta daɗi. Dan wa, in kana son ka je aziya daɗi, ne malamin ɗariƙa, ba maganar wuta. Amma in ka nemi wanda ba malamin ɗariƙa ba, ana yamma jawo musu wuta, wuta, an jima wuta. Shi abin da ya sani wuta. Mun san wani wuta, mu aljanna muka sani, wuta muke da alaƙa da ita. Malam, ko ka san wani wuta? A karɓar kallahu, aljanna kawai. Kana ka ga wanda muka sani kawai aljanna, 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 aljanna. Domin Allah ya gina ta, ya tare da bai da buƙatar ta. Mu ko muna da buƙata, kuma muna son ta. Mu hanyar soyayyar manzo Allah ne zai ana mu shiga ta. Ba abu da zai ana mu shiga aljanna insha Allah. Wannan daga da furcin mu, wal hadka fahimtar mu da ƙwayan idan mu ya kalla ji daɗi, sai ka hada. Wala duk miyan da ba gishiri, sai dai ka nemo mai hawan jini ka bashi. Duk miyan da ba gishiri, wala nemo mai hawan jini. Duk wa'azin da babu salatul fati, a nemi ce ka bashi. Mu kan muna da lafiya, nemi mai jinya ka bashi. Na'am.
فنقول مستمدا.
Muna faɗa mustamidan, muna neman Da daɗuwar wannan Sallallahu alaihi wasallam.
من مدد هذا الرسول. صلى الله عليه وسلم. وشرف.
Annabi ya girmama.
وكرم.
Ya girmama.
ومجد.
Ya girmama.
وعظم.
Ya girmama, ya girmama, ya girmama, ya girmama, ya girmama. Sheikh Imamu Sukairij Ayyashi, wannan malami ɗaya ne daga cikin bijiman malaman duniya, wanda ya zo kafin zuwan Maulan Sheikh Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. Maulan Sheikh Ibrahim yana sa shi, mai wannan littafi yana sa shi a zirin malamansa. Amma mun san irin hali ne irin na Maulan Sheikh Ibrahim. Idan kana da salsala wacce take da inganci, to in ta tashi tafiya za ka ji ana nuna maka cewa wane ya karɓo ga wane a salsalar. Za ka ji cewa Sheikh Ibrahim sai ya gaya maka ya karɓa ne daga Imamu Sukairij Ayyashi. So da ina tabbatar muku ɗaya ne daga cikin manyan bujimai wanda kai dai in ka bar dare ka manta duk wurin da za ka yi, wallahi ka kira sunan wani malami kawai, Allah zai maka danshi. Allah zai maka. Yanzu ba girgije ke ɗauko mana ruwa ya kawo ba? Ruwan na girgijen ne? Ba ɗan saƙo ba ne? Ruwan inda yake ai yana can, shi ma ɗan saƙo ne. Saboda haka tasbi ɗan saƙon la ilaha illallah ne. Halci ɗan saƙon la ilaha illallah ne. Zuciya matattaran la ilaha illallah. Saboda haka tattare komai a zuciyarka ka ga yadda buƙatar ka za ta biya. Na'am.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.
Na'am.
إلى الله الإكرام.
Sani ya kuwa uwana.
مدد الله.
Allah ya mana madadi, Allah ya Madadin shugaban kasantattu.
madadi سيد الأكوان. أن المولى جل علاه.
Girman sai bayyana.
وتعالى أمره سورة كنز
Ya kadar Allah wata taska ce da ba a san sai Allah ya so a san shi.
ba فخلق الخلق
Ya halitta don su san shi.
وخلق الجن والإنس إلا ليعبدون.
Bai halicci mutane da aljanu ba sai don su yi min bauta.
فقبل قبلة من نور الرسول.
Farkon abin da za ka fara lura da shi kenan a kowane littafi da za a karanta maka na tarihin manzon Allah. Sira, abin da za ka, wannan shine tushen maulidin za ka ji. Yanzu Allah yana nan ba a san shi ba, sai ya so a san shi. Lokacin da Allah yake nan ba a san shi ba, a ina yake? A ina yake? A sama? Ai ba sama. A ƙasa? Ai ba ƙasa. A gabar? Ai ba gabar ɗin. Ko a yamma ne? Ai babu. A Jibrilu? Ai baya nan. Ko Mika'ilu? Ai baya nan. Duk wanda ka taba za ka ji baya nan, amma Annabi Muhammadu na nan. Sallallahu ta'ala alaihi wasallam shi yana nan. So da haka lokacin da ya nufi za a san shi, sai ya ɗibi haske daga haskensa. Da ya faru?
نعم، ببديع حكمته.
Da ƙayataccen hikimarsa.
نعم، أن يخترع منه ما
Saboda yana son an yakhtari'a zai ƙirƙiri ma kana wa ma yakunu.
نعم.
Abin da ya kasance da abin da yake kasancewa.
فوق ما في علمه.
Daidai da abin da ke cikin sa.
وشرف تلك القبلة.
Sai ya ɗaukaka wannan damke.
بكتاب المستطاب.
Da zancen sa abin da ya Abin da yake ɗauke hankula.
الأفافا. قال أيها النور.
Yake ya kai wannan nuri.
عبدي محمدا.
Ko bawa na Muhammad.
بالمحبة مخصصا.
Saboda masoyi na abin keɓanta.
نعم، ممجدا.
Abin girmamawa.
فألقاه بالسمع والطاعة.
Sai ya amsa masa bi sam'i da ji wa ɗa'atu da bi.
واشتغل بالعبادة من تلك الساعة.
Yana shagaltuwa da ibada tun daga wannan lokaci.
لا يفتر على التسبيح.
Ba yankewa ga barin tasbihi.
والتمجيد.
Ba yankewa ga barin tamjidi.
والتقديس.
Ba yankewa ga barin taqdisi.
والتحميد.
Ba yankewa ga barin tahmidi.
وذلك قبل خلق الأزمنة.
Yan uwa masu saurare, wannan hasken, amma fa wannan abun ya faru ne gabanin a halicci al'azmatu zamanai.
والأمكنة.
Wal amkinatu da wurare.
ب600,000 سنة.
Da tsawon shekara 600,000 da shekaru 20,000 da shekaru 4,000.
ثم أوجد سبحانه وتعالى 12
Sannan Allah Tabaraka wa ta'ala ya samar da hijabobi guda 12.
يلبس في كل حجاب.
Annabi ya zauna a kowane hijabi shekaru da zamanai.
منشغلا بطاعة
Yana mai shagaltuwa da ɗa'ar sai yana awaitar da jimlar cikin gode masa ga abin da ya ji ɗan Na kudura.
مستعملا كل في شكره على ما وحجاب القدرة. وحجاب العظمة.
Na azma.
وحجاب المنة.
Na minna.
وحجاب الرحمة.
Na rahama.
وحجاب السعادة.
Na sa'ada.
وحجاب الكرامة.
Na Na hidaya.
وحجاب الهداية. وحجاب النبوة.
Na annabta.
وحجاب الفتح.
Na ɗaukaka.
وحجاب الطاعة.
Na ɗa'a.
وحجاب الشفاعة.
Na shafa'a.
ومن تكامل قدرها لولا سنة من نوره لعلى الوهم
معلم النور.
أنوارها وبنوره كلا إجلال. وجمن تكامل قدرها.
Shamakai ne wanda darajar ta ya takamuli ya cika.
لولا سنة من نوره.
Ba don haske na ɗaukakan, ba don ɗaukaka na hasken manzon Allah ba.
لعلى الوهم دلال.
Rushewa da ya bujowa halitta ba don manzon Allah ba, babu wani tubali da za a ɗora ya tabbata ko na ginin sammai ko na ginin ƙasai. Babu wani mani da za a zuba a mahaifa ya tattare ya zama mutum ba don alfarmar manzon Allah.
وتجمع في روح أنوارها.
Hasaken ta ya taru cikin ruwansa.
وبنور قد هبى
Haskensa ya girmama ya kewaye.
وكلها منه وإليه.
A Maulana Shehu Ibrahim yana ce arrahimu arraham wal wusulu al wasal wal jinayatu ala gina wal rahmatu bit tarhim wat ta'dib bil adab. Ma'ana mahaifa sai da manzon Allah.
صلى الله عليه وسلم.
Sannan ɗan yake taruwa, shine chemical ɗin da ake haɗa ka a mahaifa. Annabi Muhammad.
صلى الله عليه وسلم.
Dukiya ba ta taruwa sai da manzon Allah. Kinaya na ganiyu ne alal mughni. Al-jinayatu ghani lil mughni. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine yake zama arziki ya zauna. Shuka a gona, manzon Allah sallallahu shine ramar da ke tsayar da tsirran. Duk wani abu bai tabbata.
وكلها منه وإليه.
Wa kullu dukkanin ta minhu gare zai ilaihi ta dubu gare za ta koma.
ومدارها في الحقيقة عليه.
Makewayen bajaka makewayen ta hakika gare shi ne.
وكان منفردا قبلها بربه.
Kana munfaridan ta zama makaɗaiciya kamar da gabanin mun birbi da Ubangiji.
وزاده بعد إيجادها سرا وشعرا من كمال كله.
Ya ƙara masa da shigar kusa bayan samunta.
فيوجب لغيره.
Ita tana sha maka cewa ga wani.
وليست تعجبه عن خيره.
Amma ba za ta tsaye gabanin alkhairansa ba.
فكان ذا في غاية القرب وهي من سلام تدرك إنسان وسيره ولا يجاب لذاته ولولا سناه.
Ta kai samu. Gaba.
نعم. وبعد إبدائه لهذه الوجوب الرفيعة المقام أمره مولاه بالإقامة في حجاب القدرة 12,000 عام.
Bayan faruwarsa da wannan shamakai mafiya ɗaukakar matsayi, sai Ubangiji ya umarce a hijabin ƙudura shekara 12,000.
وكان ذكر في ذلك الحجاب الأعلى.
Zikirin da yake a wannan hijabi maɗaukaki ya tabbata ga Ubangiji maɗaukaki.
سبحان ربي الأعلى. وفي هذا الحجاب الأول ولبس من اللباس الفلل ما جاء بأنه كل مكرمة القاضي.
Wannan hijabi na farko aka sanya masa tufa na dubu. Abin da ya tabbatar da cewa shi ne halin girma ga
رسول الله عزمه إله وأوجد
Rasulullahi manzon Allah.
عزمه إله وأوجد منه سائر ما برأوا.
Ubangiji ya girmama ya samar da tarsashin abin da halitta domin sa.
ثم أمره بالانتقال إجابة فأقام فيه أحد عشر ألف عام.
Sannan ya umarce shi ya ce ya koma hijabi na ɗa'a. Kaga kamar yadda in ka karɓi ɗariƙar Tijjaniya, kana mai ɗariƙar Tijjaniya faili, za a ji a yi maka tarbiyatul azkar. Daga wannan mataki ka hau wannan mataki, daga wannan mataki ka hau wannan mataki, shehin ka zai maka tarbiyatul azkar. To shehin Annabi Muhammadu shine Allah.
صلى الله عليه وسلم.
Yanzu ana yi wa Annabi tarbiyatul azkar, ana karantar da shi makaranta mai aji 12. Makaranta ce mai aji 12. Duk azuzuwan nan kowanne Annabi ya shiga har ya gama da ita. Na'am.
نعم. ثم انتقل لإجابة العظمة.
Sannan ya ce ya koma ajin gaba kuma shine aji na azma, hijabi na azma.
نعم. فأقام فيه 11,000 عام.
Ya zauna shekara 11,000.
وكان ذكر في هذا الحجاب الخفي سبحان عالم السر الخفي.
Zikirin da yake a wannan hijabi Ya tabbata ga Ubangiji masanin asiri ɓoyayye.
وفي هذا المقام كشف له الأسرار
A wannan matsayi aka yaye masa asirai wanda ya tsinkaya sai Kuma bai sanar da wani saboda
التي لم يطلع عليها إلا مولاه. ولم يعرفها سواه. اللدني قد تجلى له في حالة فيها اصطفاه.
لو كشف
حقيقة كل سر ولم يدر حقيقته سواه. وبالفتح اللدني.
Saboda fatahun ladunni an yi tajalli gare shi a cikin halala wanda aka zaɓe shi.
قد تجلى له في حالة فيها لو كشف حقيقة كل سر.
Annabi Muhammad Aka yaya hakikanin duka asiri, wallahi tallahi billahi, babu wani gaibin da Allah ya halitta wanda bai idlai wannan gaibin da manzon Allah.
صلى الله عليه وسلم. صلى الله عليه وسلم.
Idan ka kuskura ka dogara da abubuwan da ake na tawaru cikin Alkur'ani, ka ce annabi bai san gaibi ba saboda ya ce law kuntu a'lamu al-ghaibi lastakasartu min al-khair wa ma masani su, in dai ka dogara da wannan to kafiri zaka zama. Da zaran ka ce annabi bai san gaibi ba, in ba kai tawili ba kafiri ne kai. Dan an arne ma ya san gaibi. Arne yanzu za ka yi maka zama ka tana amai, in ya fito sai dariya ya ce ba wani abu ba ne, ciki ne. Kai ka san ciki ne? To kuma a ce ciki ne ba a haifi cikin ba, ba gaibi ba ne? Gaibi ne. Amma sai arne ya ce maka gaibi ne. Kuma aka matsa aka matsa kwana biyu sai ce a ba damuwa, ai dan na zaune lafiya a gidan gwarwa ya gani. Ba gaibi ba ne? Zuwa kwana biyu ma an kaje wani abun ya shafa cikin matan kai duba sai ya ce ai ƴaƴa biyu ne, da namiji da mace. A ina ya gani? Ba gaibi ba ne? Ya arne zai san wannan kamar kana gaya wa manzo Allah bai san gaibi ba? Wanda duk yayi wannan itilaki wai annabi bai san gaibi ba kan tsaye kafirta za ka yi wallahi. Kai Allah mun gode da kai mu musulmi. Allah mun gode da kai mu ƴan dariƙa. Allah mun gode a ɗariƙar kai mu ɗariƙar mai wani Shehu Tijjani. Allah mun gode da ka bar mu almajiran mai wani Shehu Ibrahim. Da ba a yi mana wannan ba da mun shiga uku. Duk wanda bai tako wannan matakan ba banzan duniya zai zama. Ko karatun ne za ka je karatun ga nan ne dai kawai. Eh, Allah sauƙi.
آمين.
Na'am.
ولم يدر حقيقته سواه.
Wani sa bai riski hakikanin abin da manzo Allah ya riska.
ثم أمره الحق بالانتقال.
Sannan Ubangiji mu ce da ya ci ya koma hijabi na ya zauna shekara 10,000.
إلى حجاب المنة. ومكث فيه 10,000 سنة. وكان ذكره فيه للمولى.
Zikirin da yake ga Ubangiji.
سبحان رفيع الأعلى.
Ya tabbata ga Ubangiji maɗaukaki.
وامتن الحق عليه بأصناف المنن.
Aka gwargwada dangogin baiwa.
ولم تنكشف حقيقة ظاهر لأحد طول الزمان.
Abin da ba wanda ya a tsawon zamani.
ثم أمره بالانتقال.
Sannan mu ce da Ya koma hijabin rahama.
إلى حجاب الرحمة. فأقام فيه 9000 سنة.
Ya zauna shekara 9,000.
وكان فيه ذكره للمولى الكريم.
Zikirin da yake ga Ubangiji mai girma.
سبحان الرؤوف الرحيم.
Ya tabbata ga Ubangiji ar-ra'uf mai rangwame, ar-rahim mai jin kai.
وبهذا الحجاب الجليل نعمته تحقق بأنه صلى الله عليه وسلم هو أيضا
A wannan hijabi mai girman ni'ima. Annabi ya tabbatar shi ne ainihin rahama na Ubangiji, ainihin rahama Ubangiji annabi Muhammad. Jama'a, Allah ya mana rahama. Allah kai mana rahama. Mene? Allah kai mana rahama. To ba mun ce ne Allah ka ba mu annabi, domin annabi shi ne rahama. Duk wanda ya ce Allah ya mishi rahama kuma bai kaddarta cewa annabi rahama ne ba, na rantse ma da girman Allah ba zai samu rahama ba. In kana neman rahama Allah, ka fara hararowa a zuciyarka annabi Muhammadu ba shine rahama.
صلى الله عليه وسلم.
Shine rahama. Gugar da take tumburo rahaman ba Shehu Tijjani ne, waɗanda ke ɗiba a shafa Shehu Ibrahim ne. In baka kaddarta waɗannan ba da kishi zaka je lahira kuma ka tashi da kishi.
سبحان الله.
Allah ya kiyaye mu. Na'am.
فأيقن أنه خير البرايا وأن
Ya dawo dawo gaba.
نعم. ثم انتقل إلى حجاب الكرامة.
Sannan ya ce Ya tafi hijabin karama.
والسيادة.
Da shugabanci.
نعم. إلى حجاب السعادة.
Ya koma hijabin Ya zauna shekara dubu Zikirin da yake a cikin da ya je gun.
وأقام فيه 8000 وكان فيه ذكره سبحان من هو دائم لا يزول.
Ya tabbata ga Ubangiji madawwami wanda ba ya gushewa.
وهناك تحقق بأن السعادة منه.
A nan ne Ya tabbatar da cewa sa'ada ta sace.
وإليه.
Kuma gare shi take.
وأن الخير لا يجري إلا
Alkhairi bai gudana sai a hannunsa.
فأيقن أنه للخير بابا وأن الخير ما بذل يداه.
Ya gana annabi ya tabbatar ne ƙofar alkhairi.
أنه للخير بابا. وأن الخير ما بذل يداه.
Alkhairi ba ta rabuwa da hannun manzon Allah. Abin da annabi ya ba shi ne alkhairi. Duk mai neman alheri ya bi ta wajen manzon Allah.
صلى الله عليه وسلم.
Eh, annabi ya ce ana rahmatul muhdat, ni ne rahama abin bayarwa. Kuma san da kai zara rahmatul lil alamin.
Na'am. ثم انتقل إلى حجاب الكرامة.
Zai je koma hijabi na Ya zauna shekara 7,000.
فأقام فيه 7000 وفي غاية التعظيم.
Yana gayan girmamawa.
وذكره فيه سبحان العليم الحليم.
Zikirin da yake a Ya tabbata ga Ubangiji masani.
وفيه انكشف له من سير الأسرار.
Asirce na asirce.
على اختلاف أجناسه.
Bisa ga saɓanin jinsosi.
فأبصر كل ما سيفيض منه وكل مكون
Annabi ya lahu ya ka zuba gare shi.
كل ما سيفير وكل مكون أكل
Yakan mai karɓar duk wani kaunu, in an ce kaunu mukawwanu, ai kaunu kaunu sama kaunu ce, ƙasa kaunu ce, mu mutane kaunu ne, mala'iku kaunu ne.
نعم.
Ma'anan kaunu duk abin da Allah ya halitta, duk abin da ba Allah ba kaunu ne.
نعم.
To duk abin da Allah ya halitta a wannan hijabi sai da aka nuna manzon Allah.
صلى الله عليه وسلم.
Hatta ni ya ganni, kai ma ya ganka, ke ma ya ganki. Don haka yanzu da za ka gamu da manzon Allah sai ya ce wane wa mutane garin lafiya, su wane ya ne, dan ya san ka, ya san wanda ya haife ka, ya san wanda ta haife ka, ya san ɗan uwanka. Ba wanda annabi bai sani ba.
صلى الله عليه وسلم.
Na'am.
ثم دخل الحجاب المنزلة.
Sannan sai ya tashi kuma ya koma hijabi na manzila.
فأقام في 6000 سنة.
Ya zauna shekara 6,000.
وكان ذكر في هذا المقام الجسيم.
Zikirin da yake a wannan mukami jasir.
سبحان ذي الملك العظيم.
Sarki ya tabbata ga Ubangiji ma abokin mulki gaba.
وفي هذا الحجاب يعقب الخلافة الكبرى مولاه في سائر مملكته التي لم يتصرف فيها سواه.
A wannan hijabi ya khalifanci babba ga sayyidinsa. A sauran abubuwa na mulkinsa. Wani bai tasarrufi ba sai shi
وقبل الخلافة بوجود عن المولى بجود قد حباه تعقب الخلافة في وجود عن المولى بجود قد حباه 5000.
Na'am. Annabi ya tabbatar da shi khalifa cikin samun daga Ubangiji saboda baiwan da Allah ya yi Ya zauna shekara 5,000.
وكان ذكر المولى الكريم.
Zikirinsa ga Ubangiji mai girma.
سبحان رب العرش العظيم.
Sarki ya tabbata ga Ubangijin al'arshi babba.
وباب المقام يا جماعة المقصود من إرشاد الكرك للحق
A wannan matsayin ne ya tabbatar da abin da yake abin nufi na shiryar da halitta zuwa ga Allah masu ruwa kibla.
نفسه على الأرض هدايتي من حرك الغيب بلسان الصديق هذا أنه مقصود هذا وما في كلب من يرقى وله فهكذا أنه مقصود من يرقى وله وما في ثم تقال حجاب النبوة ومكث في 4000 سنة فتحقق في هذا المقام
Ya daidaitu da al'arshi da hidaya a ranar da harshen gaskiya. Amma fi kai man yarda annabi ya tabbatar shi da abin nufi da gaskiya. Wanda zai kawo mai halitta ba shi. Sannan ya ciro koma hijabin ya zauna shekara 4,000. Ya tabbatar a wannan matsayi da annabtarsa da yake ga Ubangiji mai girma.
قبل سبحان الله وبحمده.
Sarki ya tabbata ga Ubangiji Sarki ya tabbata ga Ubangiji mai girma.
سبحان الله العظيم. فأرى رافعا منشور رشدا وكل الكلب الأنصار وراه.
Kullum kalbi saru wa ya zama abin ɗagawa da shari'a.
فأرى رافعا منشور وكل الكلب الأنصار وراه صلى الله عليه وسلم.
Dukkan halitta sun biyo bayan manzon Allah.
ثم انتقل إلى حجاب الرفعة فأقام فيه 3000 سنة.
Sannan ya koma jabin ya zauna shekaru 1000.
وكان ذكره فيه سبحان الملك القدوس.
Zikirin da yake ya tabbata ga Ubangiji mai mulki.
وفي هذا المقام رفع الله ذكره وعظم قدره.
A wannan matsayin ne Allah ya ɗaukaka ambata, ya girmama darajarsa.
ويوم ألست سارا قبل كل القول بل ولولاه لتاو. ويوم ألست
Ka tuna ranar da Ubangiji zai ce alastu bi rabbikum qalu bale.
نعم سارا قبل كل القول بل
Za a tara duk halitta da na sama da na ƙasa.
نعم.
Kai alkiyama, wallahi wanda ya je alkiyama ba ɗariƙa ya tafi da ɗimuwa. In ka je alkiyama baka mutu kana ɗan ɗariƙa ba, ka tafi da ɗimuwa. Ba za mu ce ka mutu musulmi ƙwarai kuwa, za ma ka shiga aljanna, amma dai shiga aljanna wani abu ne da yake da matakai da yawa. Wane ya kwana a Abuja, gaskiya ne, ko ya je a caba sai ya kwana a Abuja, ko Alhaji ma ya kwana a Abuja, ko menene ma shugaban ƙasa yanzu na kusan ce Buhari, a shi ba Tinubu ya kwana a Abuja. To da ɗan acaban da ya kwana a Abuja da Tinubu da ya kwana a Abuja duk irin kwana ɗaya suka yi.
آه.
Haka aljanna. Ɗan ɗariƙa ya shiga aljanna, musulmi wanda ba ɗan ɗariƙa ba ya shiga aljanna, wallahi akwai bambanci.
Gaskiya.
Wani ya kwana a zauren ƙofar gida ne, wani ya kwana a can bene.
Gaskiya.
Kaga akwai bambanci. Ko karyawa ma kila sai ya karya a turo maka rabuwa. Ka je alkiyama kana riƙe da ɗariƙa, za ka je alkiyama kana ɗan gata. Za ka ji ma wasu gurare ana gaya maka cewa yawma firil mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi li kulli mar'in yawma idhin. Ai ba ɗariƙa ba ne. Wai ranar da ɗa yake gudun uba, uba yake gudun ɗa, sai a ce ɗanin alkiyama kenan. Ranar kowa ta kan shi yake yi, wallahi shi ɗan ɗariƙa yana ta ƴan uwa ne. Billahi allazi la ilaha illa huwa, a alkiyama wanda bai ɗariƙa in ya tashi zai gamu da uban shi da baya ɗariƙa. Baba, ka taimake ni a duniya, kai kai ƙoƙari ka aure mahaifiyata, kai kai ƙoƙari ka gina mana gida, ka haife ni, kai tarbiya na, kai min dukkan wahalhalu. Yau gashi na zo an min hisabi, abin da ya rage in shiga aljanna lada ne guda biyu. Baba, ka ɗan ɗebo min lada biyu daga cikin ladan kan shiga. Sai ce ni na ganka ma na yi murna, ni lada ɗaya nake nema. Taimake ni tun da ka lissafa alheran da na maka a duniya, to yanzu ka taimake ni da ɗaya na kai. Ce ina baba, ita kanka in ta kaina.
Shi ba zai iya ba shi biyu ba uban, ɗan kuma ba zai iya ba uban shi ɗaya ba. Amma wallahi za ka samu ɗan ɗariƙa yana jira ne, shi yana da la ilaha illallah millions, yana da istighfari millions, yana da salati millions, ya zauna ya wuri jin millions. Shi ladan ya tara ya tara, da ka gamu da ɗan ɗariƙan da kai wale lada ɗaya nake nema wani ina son shiga aljanna, sai ya ce ga lada miliyan 1, tafi ka shiga aljanna. Shi ya tara, yana da ragowa ba ya tara, yana da ya tara bankin shi a cike yake. Amma talakan aljanna shi ne wanda bai ɗariƙa, bai da la ilaha illallah da yawa, bai da salati da yawa, bai da istighfari da yawa, ba yi da zikirin juma'a, ba yi da zikirin halka, ba yi da komai, bai da da'ira. Ya tafi ne dai saboda kirkinsa da ayyukansa na ƙwarai ya shiga aljanna. Amma ba wani lokacin da ƙyar, wanda ke an ce da ƙyar muka tsere ya fi da ƙyar aka kama. Amma dai gaskiya gara ka tsere din ba da ƙyar ba. Wallahi ɗan uwa musulmi, shi ne duk abin da zaka ji an faɗi a falala ta ɗariƙa, wala ba za ka ganta ba sai ranar alkiyama. Za ra'aita samma ra'aita na'iman wa mulkan kabira. Na'am.
نعم، ومن هذا المقام انتقل لحجاب الداعة ومكث فيه ألفي سنة في هذا المقام العلي.
A wannan matsayin ne ya cire koma hijabin ɗaya, ya zauna shekaru dubbai guda biyu. A wannan matsayi ne maɗaukaki.
سبحان القديم الأزلي.
Sarki ya tabbata ga Ubangiji da ɗaɗɗe tuntuni.
وفيه تحقق سر العبودية.
A nan ne ya tabbatar da asiri na ubudiyya.
وأفرغ عليه
Ya zuba damuwa na asiri na uluhiyya.
ويقن أنه عبد حقيقي ووحد ربه جل ثناؤه. تيقن أنه عبد حقيقي.
Ya tabbatar da cewa shi bawa ne na ya kaɗaita wanda ya bansa ya ɗauka.
ووحد ربه جل ثناؤه. ثم انتقل لحجاب الشفاعة.
Sannan ya ci zuwa da hijabi na
فأقام فيه 1000 عام.
Ya zauna shekara 1000.
وذكره المشروه.
Ambatansa abin gabatarwa.
سبوه قدوس رب الملائكة والروح.
Subhanallah. La ilaha Mala'ika ubangijin mala'iku da Jibrilu.
نعم، وفي هذا المقام فتح عليه
Wannan matsayi ne aka yi masa buɗi da ba ya masa da waninsa ba.
بما لا يفتح به على غيره. وتحقيق ما فار عليه من مواهبه وخيره.
Aka zuba masa da alkhairansa.
ورمز على ذلك بقوله عليه الصلاة والسلام: لا يعرف حقيقة غير ربي.
Nuni da wannan wansa mai tsira da aminci. Bai san hakika sai Ubangiji na.
عليه لن تعالى سلام من الرحمن يشمل من صلى على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والفاتح لما آمين بالأولى من ربيع الأول أسألك كمال السرور والهنا أنت في بلوغ الورى وليلة الثانية انشرح صدري وارتفع قدري على وفي المصائب.
Farin ciki da jin daɗi na a dare na biyu ƙirjina ya dukkan mata.
وليلة الثانية سمعت قائلا يقول: إن الذي قال بحمد الله وشكره قد قرب قلوبه إلى عالم الظهور بالنور والوبور.
A dare na biyu mai faɗa yana da godiya zuwansa ya yi kusa alam mabayyana haske ga ƙamshi.
وفي الرابعة سمعت تسبيح الملائكة وتقديسهم للرب بمسرة الورود الحبيب صلى الله عليه وسلم.
Wa fi lailatul rabi'ati a dare na huɗu na ji tasbihin mala'iku da tsarkake su ga Ubangiji farin cikin zuwan masoyi Annabi Muhammad.
وفي الخامسة قرأت في المنام إبراهيم خليل الرب وهو يقول: يا آمنة لك الهناء والبشارة التامة فقد تشرفت بالنبي الرسول صاحب الثناء المتوج بتاج القبول.
A dare na biyar Ibrahim Muhammad yana cewa jin daɗi bishara cikakkiya da annabi mai abincin yabo mai kambun da kambun karbuwa.
وفي السادسة ملأت الأقدار بالأنوار.
A dare na shida ya cika ko'ina da hasake.
وفي السابعة سمعت رجيج الملائكة في التقديس.
A dare na bakwai mala'iku da tsarkakewa.
وفي الثامنة سمعت لسان الفرح والسرور
A dare na takwas na ji harshen farin ciki da jin daɗi yana kira yana cewa ya Amina,
ينادي ويقول: يا آمنة، قد بلغ ولادة النور النور وبدر البدور.
haihuwar haske watan watanni.
وفي التاسعة سمعت من ساعة اللطف قد قرب إبان الوري أبشري بسعد الدائم.
A dare na tara zo daga farfajiyar idan nan Ciki da arziki madawwami.
وفي العاشرة.
A dare na 10.
نعم.
Na'am.
وفي العاشرة.
A dare na 10
نعم. عاشرة إدما أنا النفسي وكنت بشرة فرحي أن أجيب عن حسي.
raina ya natsu, na kusanta don tsananin farin cikin ɓuya ga barin gani.
وفي الحادية عشرة امتلأ قلبي نورا ولم يحصل لي فزع بل ازددت فرحا وسرورا.
A dare na 11 zuciya na ta cika da haske, firgici bai tabbata gare ni ba, na ƙara farin ciki da jin daɗi.
وفي الثانية عشرة كان عبد المطلب قد ذهب مع جميع أولاد إلى تعبير الكعبة الغراء وما عندي أحد فهذا لي وحشة من الغفلة.
A dare na 12 Abdulmuttalib ya kasance ya tafi da dukkan iyalansa da ‘ya'yansa zuwa raya Kaba mai haske, ba wani tare da ni sai kewa ya same ni saboda Da kaɗaitaka.
وترك بالرفق ولطف.
Sai na da taushi.
فقلت في نفسي: هذه الوحدة والوحشة في هذه الحالة المدهشة؟
Sai na faɗa a raina, menene wannan kaɗaici da kewa a cikin wani hali mai ɗimatarwa?
وليس من امرأة تعينني في شداد الوري إذا أخذ الوجع.
Ba wata matan da take taimako na a tsananin naƙuda idan ciwon haihuwa ya kama ni.
وبينما أنا في تلك الفكرة
Amina ta ce tsakanin nan ina ta tunani, sai gefen ɗaki ne buɗe, sai mata huɗu suka shigo gare ni, fuskokin su kamar rana, ƙamshin su ya fi almiski zabar, haske ya rufe su, suna kama da Manatu Abdul Manafi.
إذا انشق طرف في البيت ودخل علي أربعة من النساء وجوههن كالشمس وريحهن أطيب من المسك الأنفس يغشاهن النور والمشابهة لبنات عبد مناف يقبل منظرهن أنهن.
Uwa musulmi, a gaskiya dole ne mu riƙa lura, wannan rayuwa tana ta tafiya cikin canji. Wanda ya arziki ya yi arziki, wanda Allah bai da shi arziki har ƙarshen rayuwarsa ya dawwama.
الحمد لله.
Kuskure ne ke ya tafi Annabi sallallahu alaihi wasallam, wala ya kauce wa hanyar da zai samu muwafaka. Kuma wannan masifa a yau tana ta bibiyar waɗansu ma gidaje da waɗansu zawiyoyi.
سبحان الله.
Za ka tadda don saboda neman dukiya wani ɗan gidan ni'ima ne da falala, amma je ya halaka.
سبحان الله.
Babu daɗewa wani abu da aka turo min na saurara daga wani ɗa jikan Nasiru Kabara ne, ɗan Karibu ne, amma kaji abin da yake faɗa ga ɗariƙa da duk wanda ya mutu a ɗariƙa na tabbata a wutar jahannama, to ba za ka ɗauka a wannan gidan aka haife shi ba. Musibar ta kai musiba ƙwarai. Akwai ire-iren su da yawa wanda Allah ya halakar da su. Za a ga yaro uban shi mutumin kirki, ya rayu da kirki, shi kanshi duk abin da aka samu aka yi maniyarsa daga hanyar kirki ne, amma kuma wani dalili ya sa Allah ya halakar da ɗan. Sai ga bai tsayawa ya kalli menene ake yi a ɗariƙance, menene ake, ya je ya haɗu da wani birkitaccen karatun da ko tushe bai da shi, karatun da ya bai ma da wani asali, illa kawai an nuna mishi hadisi hadisi, kamar yadda ɗazu ne maganganu akan hadisai.
نعم.
Ba magana ne kawai hadisi ba, wani irin hadisi. Ba magana ne kawai na bari min kira ba, wani irin kira za ka yi. Tarbiyyar ɗan adam a narkar da zuciyarsa akan hanya ta ƙwarai shi ne abin da ake nema a farko. Sai da haka wallahi kowane gari akwai irin wannan masibobin. Wannan masibobin yana zaga mu gari zuwa gari. Kaga uba mutumin kirki amma ɗan shi ya zo ya je ya lalace, ko ya je ya haɗu da wani aboki a makaranta ya lalata shi, ko ya je ya haɗu da waɗansu karatuttuka a waya, a memory, ya je ya lalata kansa da su.
سبحان الله.
So da haka wallahi sai mun natsu. Duk ɗa ya kamata, duk mutumin da yake da alaƙa da irin wannan tafiya ya karɓi ɗariƙar Tijjaniya. Karɓan ka ɗariƙa shine zaman ka lafiya, ka kange kanka gaban shiga cikin bala'i. Amma idan baka shiga ɗariƙa ba to ƙarshe za a farauce ka. Allah ya kiyaye.
آمين.
Na'am.
فتقدم إليه إحداهن فقال يا آمنة، من مثلك ومن يدريك لأنك آمنت بسير الأنبياء والمرسلين وحبيب رب العالمين.
Sai ɗaya ta gabatar gare ni, ce Amina, ya misali ya yi kama da ke, kin samu cikin shugaban annaba da musa, masoyin Ubangiji sai ta zauna a wajen dama na.
فجلس بجانب الأيمن فقلت لها: من أنت؟
Na ce wane ne?
قال: أنا أم البشر حواء.
Ta ce ni ne uwar mutane Hauwa.
ثم تقدمت الثانية فقال: من مثلك ومن يدريك وأنت آمنت بالنبي الطاهر وقال بجانب الأيسر فقلت لها: من أنت؟
Sannan ta biyu ta gabato, waye misali, waye kama da ke, ke samu cikin annabi mai tsarki. Sai ta zauna wajen haguna. Na ce wane ne ke?
فقال: أنا سارة ولدت خليل الرحمن.
Ta ce ni ne Saratu matan Annabi Ibrahim.
ثم تقدمت الثالثة فقال: يا آمنة، من مثلك ومن يدريك لأنك آمنت بالحبيب المحبوب.
Sannan ta uku ta gabato, ta ce Amina, waye misali, waye kama da ke, kin samu cikin masoyi abin soyayya.
وقعد وراء ظهري فقلت لها: من أنت؟
Sai ta zauna wajen bayana. Na ce wane ne ke?
قال: أنا آسية بنت مزاحم.
Ta ce ni ne Asiyatu yar Muzahim.
ثم تقدمت الرابعة فقال: هيبتها زائدة ورونقها بهجتها متزايدة.
Sannan ta huɗu ta gabato, kwarjininta yana ƙaruwa, ƙayatarwanta da kyanta yana ƙaruwa.
وقال: يا آمنة، من مثلك ومن يدريك وأنت آمنت بسبب الآيات والمعجزات الباهرات وسيد على الأرض والسماوات
Ta ce Amina, waye misali, waye kama da ke, kin samu cikin ma'aikin ayoyi masu rinjaye, shugaban sama shugaban ƙasa Annabi Muhammad.
صلى الله عليه وسلم. يا آمنة،
Na'am.
يا آمنة، ألق ذاتك علي واجعلي ميلك بذريتك إلي.
Ya Amina, ko jikinki gare ya Na ce wane ne ke?
من أنت؟ قال: أنا مريم بنت عمران.
Ta ce ni ne Maryam yar Imran allati ahsanat farjaha fa nafakhna fihi min ruhina wa saddaqat bi kalimati rabbiha wa kitabihi wa kanu min al-qanitina.
نعم. ثم قال لي: يا آمنة، أنا قابلات
Sannan ta ce ya Amina, ke ne
gani ya tafi فاستأنست بهن
fastanatu bihinna, sai na gaida da su.
وذهب ما بي من ألم الوحشة.
Abin da ke gare ni na raɗaɗi na kewa ya tafi.
نعم. ورأت في هذه تلك الحالة
Na ga diba da fari tsakanin an tafiya tsakanin sama da ƙasa.
ما بين السماء
Ka ce da wajen daban-daban.
وبين ما أنا كذلك.
Tsakanin nan na Allah ya ke sha mace guda da
مثل فلا عيني ƙasar لا ورأت ثلاثة آلاف وأعلم بالمشرق وأعلم وأعلم بالكعبة وقد علي الأدش في الحالة ورد علي وأبر من اللبن وعلى من الأسد وأكلتها
ƙasar Sham. Tutoci guda uku. Tuta ɗaya na tuta ɗaya na yamma. Da kishi gare cewa su da dogon wani shan fari ya fi zuma Musulmi, duk wanda suke yabo su dakata, duk wani abu da ake a tsaida shi, duk yan agaji ku bar wannan rabon, duk mai rabo ya tsaya. So da yanzu za mu miƙe don girmama haihuwa wanda ya fi kowane irin haihuwa. Ana miƙewa ne don girmama zuwan manzon Allah duniya, kuma abin yana maimaituwa ne kamar yanzu aka yi. Idan mutum yana gaya maka cewa irin waɗannan munasabobi babu kyau ko miƙewa, idan za a kaɗa taken Najeriya, girmama Najeriya tana da girma ko Najeriya ba ta da girma? Ban ji ba, Najeriya ba ta da girma? Ga nan Muhammadu ba kaga ba sai ka ji ma haɗawa ma ba abin haɗawa ba ne, ba ma daɗi. To a wajen shi wanda duniya ya sani dole sai ka haɗa ya gane, sai ka haɗa ya gane. So da haka dole ne irin wannan munasabobin in ba ana yin su ba, to zai zama na abubuwan da ya kamata a yi na girmamawa an watsar. Wata rana manzon Allah, ingantaccen hadisi ne na Abu Hurairah, manzon Allah yana zaune da sahabbai, sai ga ɗaya daga cikin sahabbai ya shigo, Abdurrahman bin Auf ko waninsa, ɗaya dai daga cikin sahabbai yana shigowa, sai manzo Allah ya ce wa sahabbai, kai qumu li sayyidikum wa abuhu, ku miƙe ga shugaban ku ya zama mafificin ku. Suka miƙe suka girmama shi, ya zauna sannan suka zauna. Miƙewa a girmama ba wani abu ba ne, dukawa a girmama ba wani abu ba ne. Shi dan adam a ina yake? A zuciya ne. Ala inna fil jasad mudghatan, idza salaha salaha jasadu kulli wa idza fasada fasada jasadu kulli, ala wa hiya qalb. Zuciya ita ce abin nema. Ta biya muku cewa mun je karki zan gaya muku wani abu guda biyu ne abubuwa. Wallahi tallahi duk wani ismul azam a sunayen Allah guda 99 ba wanda ba babba ba ne. Kowanne cikin suna Allah ismul azam ne. Amma yaya muke addu'a sai mu riƙa ganin jinkiri ba amsawa? Abu biyu muke rasawa, abu biyu ne. Wallahi duk wanda ya riƙe ya je ya jarraba, duk addu'an da kai, duk sunan Allah da ka kira, duk iyaka ƙanƙanta addu'ar, wallahi buƙatar ka zai biya. Abu biyu ne sun ke nan addu'a ta samu karɓuwa nan da nan buƙata ya biya. Abu biyu ne, abu biyu ne. Ana tare da ni? Abu ƙwara biyu ne, wallahi tallahi ko gobe ka gwada za ga buƙatar ka ta biya. Na farko, in za ka yi addu'a ka yi da gaske, ka aji Allah a zuciyarka. Ba maganar tuna wane, ba maganar tuna ina kake, ba maganar tuna duniya ko lahira. Allah kawai ka sa a gabanka.
Na'am.
Ba wanda zai biya min buƙatar nan sai Allah. Allah kai kaɗai nake roƙo. Allah kai ne mawadaci, kai kake wadatawa, ka bani. Allah ina so ka bani. In ya so maka ayyana Allah miliyan 100 nake so ka ban, bai da miliyan 100 ne? Me zai da ita? Allah kaza nake so ka bani. Da gaske kar ka aje kowa a zuciyarka har ka fara addu'a har ka kai karke. Wannan shine abu na ɗaya, billahi ne buƙata mai biya. Abu na biyu, ka ci halaliya.
Allah ya saka da alheri.
Ka ci halas. In dai ka ci halas, kai addu'a da yaƙini, wallahi Allah zai biya maka. Sai na Ali dan Abu Talib yana zaune, sai aka zo aka ci wata kula haƙƙa tuketi wala tamutunna illa wa antum muslimun. Ku ji tsoron Allah iyaka gaya tsoronsa. Sai wani sahabi ya zo, sai na Umar ne ma ce Rasulullahi, wani kashi na haƙƙa ta kawo ba zai ji tsoron Allah hakikanin tsoronsa, ba za mu iya ba. Sai na Ali ya ce ni zan iya. Sai to Umaru kaji kai ba za ka iya ba, Aliyu zai iya. Za ka iya? Aliyu ce to zo ka yi min sallah na fila raka'a biyu Aliyu, daga farkon su har ka sallame, kar ka tuna kowa sai Allah. Da ka gama, ga raƙuma na nan, farar raƙuman nan dindin, ka ɗauke ta na baka. Ya ce to ya rasu da kai min ita gida kawai.
Allahu akbar. Manya.
Nafila raka'a biyu zan iya. Ya ce to shikenan. Sai na ne lura wallahi da gaske sai na da ya kabbara, na rantse muku da Allah da annabin da taron da raƙumin da komai, na rantse muku da Allah bai tuna komai.
Hadisi yana da harshe guda biyu. Wani ya ce a ba raƙuman ba ne, rigunan annabi ne. Ya ce in ka gama ga alma'iya na ga sufiya, riguna na sai ka zaɓa ko in baka dindin, sai ka zaɓa. In dai ka gama sallan nan baka tuna kowa ba sai Allah raka'a. Wallahi yayi raka'a da ya gama, wallahi ƴan uwa, tun daga farko har zuwa raka'a ɗaya wallahi bai tuna kowa ba. Ya tafi raka'a ta biyu, wallahi Sayyidina Ali Allah kawai ke tunowa. Yayi ruku'u sai zuciya ta ce kai Allah sa dai a bani rigar shi alma'iya ba su.
Allahu akbar.
Ya shi kawai sai ya kiba ya ce Rasulullah ba wanda zai ji tsoron Allah ya ce ya ni baka sallama bai ce na sallama na tuno riga. Kaga ya manta ya tuno da riga. Wannan misali ake yi. In dai za ka yi ibada ko za ka roƙi Allah baka tuna kowa ba, ɗan wa ko bashi kake so wani ya baka, to lokacin da za ka roƙi Allah kan bashi ka manta da wani, shi waye? Ba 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 ne me yake da shi, shi ma ya wadata, manta da shi, koma zuwa ga Allah shi kaɗai, ka gama addu'ar ka gani, wallahi kana gida za a kira ka a baka. Duk galiban addu'ar mu suna samu wato wani irin tuntuɓe ne saboda muna addu'ar ba mu aje Allah hakikani a zuciyar mu. Saboda haka mu kula da wannan. Wa man yatawakkala ala Allah ne. Akwai waɗansu mutane guda biyu kullum sai su je gidan sarkin Misra. Ɗayan ya leƙa sai ya ce a ci da ni da dukiyan gidan sarki, sai a miƙo mishi soyayyar kaza. Sai ɗaya ya leƙa ya ce a ci da ni da dukiyan Allah in akwai ta, sai a aiko mishi da dinare 2. To shi mai dinare 2 sai ya ce a ni da nake neman na fa ce dukiyan Allah in akwai ta, sai kuma ban dinare 2. To mun gani ka sayar min da kazan dinare 2, sai ya ce na sayar maka. Sai ya karɓi dinare 2, shi ya fi son kazan. Shi ko mai kaza sai ya ɗauki kaza, wanda ya ce a ci da shi da dukiyan Allah, shi sai ya karɓi kaza sai ya tafi gida. Sai da aka yi wata guda suna zuwa, da aka je farkon wata na biyu sai aka ji ɗaya ke zuwa, a ci da ni da dukiyan sarki. Sai ya sarki ta leko ta ce yau kai kaɗai ne? Ce ni kaɗai ne. Ha, me ya faru? Ina ɗaya? Ya ce shi wancan ya yi kuɗi, dukiyarsa ta kai ga yanzu ya daina bara, ya wadatu baya bara. Ba kai muke ba kaza? Wance ni ne. Wani an ban kazan kuɗi nake so, shi ne sai in sayar miki da kazan dirhami. Ce to ai kazan kullum dirhami 10 muke sawa a cikin ta, kullum dirhami 10 muke sawa a cikin ta, dirhami 10. Yace subhanallah. To kaga shi ya ce a ci da shi da dukiyar wa, shi kuwa ya ce a bashi dukiyar Allah. Ashe dukiyar Allah ne a cikin kaza. Da ya ga ya wadata sai ya daina bara. Dukiyar Allah da kaza, shi kuma wannan dukiyar sarki dinare 2. Sannan sai ya ce to yanzu dai a ci da ni da dukiyar Allah ya kama ka. So da haka dan uwan zaka nema ka nemi na Allah. Kaga ga kaza ga dinar amma bai ganta ba, saboda na Allah ne ba na gidan sarki ba ne. Da haka dan uwa wallahi in ka je addu'a ka manta da komai, ka manta da kowa a duniya. Wallahi ko yau ka gwada da ka fara idza ataita ila salati fa farriq qalbaka min ad-dunya wa fiha wa shagil bi muraqabati mawlaka allazi tusalla li wajhihi. Ko ba haka aka gaya mana ba? Da ka zo sallah ka manta ka ce Allahu akbar, ka manta da komai, ka ce na bar duniyar gaba ɗaya. Shikenan daga nan gurin an yafe ma zunubanka da na farko da na ƙarshe a kabarin farko. So da haka Allah ake nufa da al'amura. So da haka yawa mu riƙe Annabi Muhammad. Wa muke da shi kamar manzon Allah? So da haka wannan taron wallahi babu wani taron da ya kai shi. Kar ka tsaya a maulidi kana cewa wai annabi ya yi ko annabi bai ba. Kai wawan ina ne?
Allah ya saka da alheri.
Wai tun daga Bakara har Nasi akwai wata aya, akwai wata sura na miyan kuka, akwai na miyan taushe, akwai na soyayyen nama, akwai na miyan kubewa, akwai na tuwon shinkafa, akwai na shinkafa, akwai na white rice, akwai na jollof, amma ba ma ci. An kawo maka farfesu ka ce ina aya?
Allah ya saka da alheri.
Ana kawo farfesu fesa ina kai baka ce ina aya ba, baka ce ina hadisi ba, amma an ce maulidi ka ce ina aya. Zuwa harkar manzon Allah Wallahi mafi yawa Allah baya ma magana, yakan bar mai hankali ne kawai.
sallallahu alaihi wasallam.
Mai hankali kawai ake gwadawa mu ga hankalinka. Sai an gaya maka annabi na da daraja sannan zaka je kai wani ba kansa. Ai in baka iya kyauta ba, kai mai maka manzo Allah a dalilin sa muka zama musulmi. A Dalilin sa muke rayuwa. Ruwan shan da muke sha dalilin su ne, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. To ko wannan da Allah ya mana dalilin sa ba za mu godiya ba? Mutum ya maka kyauta ka ce ka zo ma wani godiya ne ya maka kyauta, sai a ce ina aya da aka ce ka zo ka gode mishi? Ayan kenan ya maka. Annabi Muhammad shine alherin duniya, shine alherin lahira. Komai dan shi ne.
Sallallahu alaihi.
Dan shi muka zama musulmi, ba mu zama kafirai ba. Dan shi muka samu alqur'ani. Dan shi ne muke komai na rayuwa. To ya ba za mu haɗu shekara ɗaya irin wannan mu gode wa Allah ba? Dan uwa, wallahi ran da aka kama maulidi baka zuwa, kayi asara na farko na ƙarshe. Babu wani taron da zaka zuwa da kai ko ka je idi, wallahi bai kai kusan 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 maulidi ba. Idin ƙaramin sallah, idin babban sallah, bai kai idin haihuwar Muhammadu Rasulullahi. Balle yanzu za mu yi wani magana, yanzu za mu bayyana haihuwar manzon Allah. Dan uwa, wannan abin haihuwar daban yake. Annabi Adam an tara ƙasa an yi shi, aka kwaɓa ƙasa aka yi shi. Annabi Isa aka haife shi, Annabi Nuhu aka haife shi, Annabi Hudu, duk annabawan nan kowanne uwarsa ta tsuguna ta haife shi ne ta farjinta. Dukkanmu nan uwayenmu ne mata suka haife mu. In dai baka fito ta farji ba, tsautsayi ne, za a buɗe wani guri ne ka fito. Tsautsayi ne, larura ce. Amma in lafiya dai ta farji za ka fito. Ko tsuntsu ne da aka kyankyashe shi, kwan ya fito ne ta farjin uwar, ko ba haka ba ne? Amma banda Annabi Muhammad. Annabi Muhammad bai fito ta farjin mahaifiyarsa ba, ya wuce wannan, hasha wa kalla, ya wuce wannan halaras. Shi da ya zo, duk abin da aka yi tun da aka ɗauko maganar ma ta samu cikin, abubuwa na ban mamaki ta faruwa. Cikin ya samu, bata ma gane tana da cikin ba sai da wani annabi ya zo ya ce kina da cikin. Duk wata sai mai kamun kafa ya zo, har watannin nan suka cika, har aka zo daidai wannan gaban ana zaune, alamomi suka, Annabi Ibrahim ya zo. Amina ta ce ka zo ne ka girmama mu ya Ibrahim? Ce wane ni? Na zo ne in tabbatar miki da cewa wanda ya fi duniya, ya fi lahira, ya fi kowa ya kusa zuwa, in ji Annabi Ibrahim. Ɗanwa, ga namu annabi, ga yadda ya biyo zo duniya, an samu cikin shi a wani irin yanayi. Cikin tun da aka same bai daga cikin mahaifiyarsa ba, bai sa ta amai ba, bai sa ta tashi da kyar ba, bai sa ta ciwon baya ba, bai sa ta ko atishawa ba, har cikin ranar haihuwar yayi, wallahi bai daga zaninta ba, ya fito duniya ba ta farjinta ba. Wannan shine namu. Ga mana naka annabi, kawo mana naka.
Sallallahu alaihi wasallam.
In kuma kana da wani sirar wanda ba wannan ba, kawo mana sirar. Mun gode Allah, jama'a mu ce alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Ka duba Siyar A'lamin Nubala fi Tarihin Umam wal Qarni wal Barbar, 10 ne. Shamsuddin Zahabi ba wahabiye ne, ba wahabiye ne, maƙiyin mu ne, amma mun shirya da shi ana. A cikin littafinsa Siyaru, 0 na 3, idan ka zo ka duba tun daga shafi na 9, ya fara maganar cewa da cikin manzon Allah ya haɗu, sama ta riƙa canzawa, duk wata sai sama ta canza riga, duk wata sai sama ta canza. Ya ce ranar haihuwar taurari suka zazzago ƙasa, taurarin nan sai ga su sun biyo ƙasa, in ji Zahabi. Ba wahabi Zahabi ba aƙida su ba yake da shi ba, yana da aƙida ne na Muhammadu bin Abdul Wahab. Amma Zahabi ya ce ranar haihuwar manzon Allah taurari sun zazzago ƙasa, katangan Kisra ya tsage, ƙoramar sawata wa sa'a sawata an gano Buhari ta wa ribuwa riba bi da gaizihi nazal, ita ma ta kafe, abubuwa suka canza, dabbobi suka taso, raƙumin yamma a Maka ya gabar, na gabar ya yamma, na kudu ya arewa, na arewa ya kudu. In sun haɗu sai su biki juna su ce me ya labari, sai su ce an haifi mafificin halitta. Zakara na gaya wa kaza, kaza na gaya wa zakara, talo-talo na ba da labari, kowane tsuntsu yana ba da labari. Kiyashi ya ɗaga kai yana gaya wa duniya an haifi Annabi Muhammad. Dan wannan shi ne annabi. Ina naka? Ina gwani wani muga namu? Akwai irin namu? Ba wanda yake irin namu, shine shi kaɗai manzon Allah. Amina tana zaune ta ce na ina zaune, abun mamaki kawai sai ga waɗansu mata sun shigo suka ce ana gaishe ki, Allah ya ce a gaishe ki. Wannan ta zauna nan, wannan ta zauna nan. Ina zaune sai ga mala'iku, wannan mala'ika su zo nan. Ya ce dai karke sai da ta ce gidan ya rufe da ka ga rumfan nan haka aka yi wa gidan da Amina take rufe, amma ba da mala'iku. Kanafin da aka sa don haihuwar manzo Allah fuka-fukan mala'iku ne, shi ne kanafin da suka rufe ta ruf. Ta ce na ga abin mamaki, duk labarin haihuwar ita ta ba da. Kaga labarin ya zo a bakin da baya ƙarya. Amina ta ce ba zaune sai ga wani babban tsuntsu ya zo da kofi a hannunsa ya ce Allah yana gaishe ki.
Allah yana gaishe ki, mala'ika ne. To dan mala'ika ya zace ana gaida mahaifiyar manzo Allah, to muna abin kallo ne ya zo ma ya gaida uwar Annabi Isa. Na ce mala'ika ya zo ya gaida uwar Annabi Isa, to in ya zo wajen mahaifiyar manzo Allah bai zo babban gida ba. So da haka yana zuwa ya ba ta ruwa a kofi ta kurɓa tana sha, aka haifi Annabi Muhammad.
بكمال الغبور في خير جميع بل ولا تلابي.
Kamar ruburi fi kai jami'in kadwara turabi ba su wuri duka ma ruburi saboda cikan kamshi mafificin taro
في خير جميع تلابي
mafificin abu yawa maraba duka ya sayi da na Muhammadu.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallim.
Assalamu alaika ya Rasulallah.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallim.
Assalamu alaika ya Nabiyallah.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallim.
Assalamu alaika ya Habiballah.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallim.
Assalamu alaika ya Safwatallah.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallim.
Assalamu alaika ya Rahmatallah.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallim.
Assalamu alaika ya man kitarahu Allah.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallim.
Assalamu alaika ya katimin nabiyyin wal mursalin.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallim.
Assalamu alaika ya rasul rabbil alamin.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallim.
مدد المدد يا رسول الله.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallim.
المدد يا رسول الله.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallim.
الشفاعة يا رسول الله.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallim.
الشفاعة يا رسول الله.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallim.
Daga wannan shine tarihin zuwan Maulana Rasulullahi
Sallallahu alaihi wasallam.
Ba a haifi manzo Allah ta farjin mace ba. Lokacin da ya faɗo sai ta ji ko ina ya cika da cewa kad ja'a rasul rabbil alamin, ai an haifi Annabi Muhammad. Sai ta koma ta tambayi Hawwa tana kusa da ita, an ce na aihu, ina ɗan? Ce ta yi ma yanzu zan tambaye ki ne ina ɗan da kika haifa. Me jego tana ina ɗa, angon tana ina ɗan. Duk wanda suke kewaye da gurin ba wanda ya zuwa manzon Allah
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai Maryam mahaifiyar Annabi Isa ta ce ni na fahimci ya zo duniya. Sai aka fito ina yake? Ce a ni dai na ga wani haske pau ya daga, kuma hasken ya yi sama, to tabbas ni na san shi ya zo duniya. Aka ce da me kika dogara? Ta ce na fahimci haka a wajen ɗana Isa wanda na haife shi. Aka tambaye ni anne nake haza, wai wannan ɗan ina kika samo shi, ina kika samo shi? Wa asharat ne sai na nuna shi, dama an gamu da na nuna shi sai wani haske fawu ya taso. Sai na ji an ce Annabi Muhammadu ne ya buɗe bakin ɗanki. Sai suka ce kai fa nukallimu man kana fil mahdi sabiyan, ya za mu magana da yaron da aka haifa yau? Yaron a ranar da aka haifa a ranar ya miƙe ya zauna a tsumman goyo. Albarkan wa?
Annabi Muhammad.
Albarkan wa?
Annabi Muhammad.
Yaron ya zauna ya ce inni Abdullahi atani alkitabu wa ja'alni nabiyyan wa ja'alni mubarakan wa barran bi walidati wa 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 wa. Ya ta zazzaga labari saboda Annabi ya shige shi, wani abu ya latsa shi daga hasken manzon Allah. Yan uwa mu ci alhamdulillah, mu ci alhamdulillah, mu ci alhamdulillah. Allah kai mana shaida ba a wannan gari na Kajiji ba mu zo wannan guri ba sai don girmama annabinka. Allah ba wanda ya zo gurin nan da neman wani abu. Allah mun zo ne don girmama annabinka, don soyayyar mu da annabinka. Allah muna roƙonka ka sa a ɗau alƙalamin rubutun salati a rubuta mu cikin masoya manzon Allah. Allah duk wanda ke taron nan da duk wanda yake buƙata da wanda suka zo jiya cikin dare da wanda suka ba da gudunmawa, Allah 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 dan isuwar manzon Allah, Allah ka sa a rubuta mu cikin masoya manzon Allah. Allah muna tawassuli da wannan taro, musibin da ke damun mu a wannan yanki da wannan ƙasa Allah ka ɗauke mana. Allah bala'in da ya kai bala'i, Allah ka tsayar mana da musibin, Allah ka tsayar mana da musibin. Allah idan an ji yunwa kai ake roƙa don manzon Allah ka isar, mun roƙe ka. Allah in an yi ciwo ana roƙonka don manzon Allah, Allah mun roƙe ka. Akwai wanda suka ba da sadakoki don suna buƙatar wasu abu, Allah ka biya buƙatun, Allah ka biya buƙatun alfarmar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Yau ma za mu ba da yan daƙiƙo biyu kowa ya tuno wani damuwa ya gaya wa Allah.
Kowa ya faɗa wa Allah da kansa, tsakaninka da Allah ka gaya wa Allah. Allah shi ba da النبي من ذنوبنا كثرة ولقد علمنا بأن فوق آدم إن كان لا يرجوك إلا مسلم فمن الذي يدعو يرجو المجرمين أدعوك ربك ما أمرت تضرعا فإذا أردت يدي فمن ظلم ما لي إليك وسيلة إلا رجاء جميل ذنبي ثم إني مسلم. يا رب إن أزمت ذنوبنا كثرة ولقد علمنا بأن فوق آدم فمن الذي يدعو يرجو المجرمين أدعوك ربك ما أمرت تضرعا فإذا أردت يدي فمن ظلم ما لي إليك وسيلة إلا رجاء جميل ذنبي ثم إني مسلم. Allah ka amsa mana, Allah ka amsa mana, Allah ka gafarta mana, Allah ji kan miliyan Malam Sa'idu da sauran dukkan yan uwa da suka gabata, Allah ya gafarta musu. Allah ji kan dukkan mamatan mu gaba ɗaya. Mai girma hakimin mu, Allah ya gafarta masa. Sauran mamatan mu gaba ɗaya, da wanda muka ambata da wanda mu ambata ba, Allah ya gafarta masa. Allah ji kan ɗan uwan mu Malam Ibrahim, Allah ji kan ɗan uwan mu Malam Ibrahim, Allah ya gafarta masa. Yan uwa da wanda muka ambata da wanda mu ambata ba duka Allah ya san su, Allah ya gafarta masa. Allah ji kan sarki yaki, Allah ji kan mazaje, Allah ya gafarta musu. Duk yan uwan mu Allah ya gafarta musu. Allah ya sa makoman mu ya zama aljanna. Allah ka bar mu da Annabi Muhammad, Allah ka bar mu da Annabi Muhammad. Duk wanda yake da wani wanda ya rasa, Allah ya gafarta masa. Iyayenmu da kakanninmu da ƴan uwanmu marasa lafiyar mu, Allah ya ba su lafiya. Marasa lafiyar mu, Allah ya ba su lafiya. Iyayenmu mata, Allah ya saka musu da alheri. Ƙoƙarin ciyarwa da ƙoƙarin girkawa duka, Allah ya saka kowa da alheri. Duk wanda ya zo wannan guri tun daga farkon rumfan har a tashi, Allah ya saka kowa da alheri. Albarkar Fatiha ma salatul Fatiha. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma
صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Rasulullah.
Allah ya saka da alheri. Allah ya saka da alheri.
Amin da Rasulullah. Allah ya saka kowa da alkhairi. Ɗan uwa, alhamdulillah, wanda duk suka yi taimako wani abu, Allah ya saka musu aljanna. Wanda suka nemi tuni, Allah ji kan mamatan nasu gaba ɗaya. Wannan jagoranci da Allah ya ɗora su wani jagoro da ɗan uwansa, Allah ya sauke, Allah ya ba su ikon dafawa. Wannan yara namu na wannan gari da sauran garuruwa, Allah kar ka halakar mana da su. Dan abin wallahi wallahi malam akwai tashi hankali. Ya baka tsira, kana zaune lafiya sai ga ɗanka ya fara cije cije, yana ɗan tattofar da yawo, kaga abu zai lalace. Ya fara ɗaukan tsakuwa yana jefawa, kaga abu ya ɓaci. Allah bar mana zuriyar mu, Allah shirya mana yaran. Wallahi duk musibar da Allah zai ɗora maka, in baka yi izala ba ka zauna lafiya. Amma in kai izala ka shiga rudani, saboda kowa kafiri ne sai kai kadai. Kowa, hatta ma wanda kuke aƙida ɗayan wata sai ka ce mar kafiri. Saboda haka ba ruwan, ai ruwan ne ya kai ba ruwan shi da shi. Ai da babu da wanda ya haife shi duk ɗaya. Saboda haka wallahi a natsu, a natsu, abin ya wuce duk yadda kuke tsammani. Wani na jin wani ya ji duka ta duka, ya da bayan da ya yi ta zage-zage, ya zo wani mai girma makogwaro, wai ai Annabi sallallahu alaihi wasallama, wai yana so ya magana ne akan bambancin salatin Ibrahimiya da sauran salatoci. Yana son ya magana, wai yana son ya magana akan bambancin salatin Ibrahimiya da salatul fati. Wai abin da yake na Annabi ai ya fi na kowa. Wahawa to salatul fati nawa yi ba na annabin ba ne? Wai sai yake cewa ai gashin kan manzon Allah ya fi komai, ana jika shi ma a sha. Kuma da ya karyata gashin kan manzon Allah ana jikawa a sha a wanke, ana jika. Ni wallahi gashin hammatan manzon Allah ya fi mu komai. To dan uban shi wai a ga mai ga hammatan manzon Allah da gashi? Hammatan manzon Allah babu gashi. Ba karanta sirar da kyau ba ne. Hammatan kowa da gashi, amma shi wani wasu gasu suka ne suka tsiro a nan kawai, inda ka san tocila, ɗaya na nan, ɗaya na nan, shi ne gashin hammatan daidai nan kamar fitilla, ɗaya na nan, ɗaya na nan. Ko ya sa riga sai hasken su ya cillo ya haska, ɗaya na nan, amma asalin hammatan manzon Allah babu gashi.
Ba gashi hammatan manzo Allah wawa. Allah ya taimake mu yana rufe baki, ka san Shehu Ibrahim. Ka san gabar, ka san yamma, ka san tudu, ka san kwari, ka san jiya, ka san yau, ka san gobe, ka san jibi. Kai ba mai albarka. Yace fa asgaru atba'i bari'un min shirk. Yace mu ɗan ƙananan cikin mu ma ai wasu mutace ba su mushrikai. Dan yaro kankani daga safe zuwa yamma, ƙaramin yaro da bai balaga ba sai maka la ilaha illallah. Bai fa balaga ba. So da haka yana rufe baki, ina bibiya abin sai na ga wani yaro. Na san yaron a Kano. Sai ya ce bari da ban so in yi magana ba. Sau da na lura mai maganan jahili ne, ai ga hammatan annabi babu gashi. In kuma da gashin karanta mana inda ka gani. Wallahi babu. Wallahi ina bayyana wani gashi hammata wawan banza. Annabi ba datti jikinsa sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Annabi komai nashi mai tsarki ne. Komai na jimlar shi ma gaba ɗayan shi haske ne. Sai da haka yan uwa musulmi mu gode Allah ƙwarai, Allah ya bar mu a wannan hanya tun daga wannan lokaci har mu kai ƙarshen rayuwar mu, ya zama kar mu rabu da Annabi Muhammad. Allah kar ka raba mu da Annabi Muhammad. Allah ka maimaita mana fusanatun adida. Wanda ya zo wannan guri Allah ya musu waɗannan abubuwan da muka yi. Insha Allah da yake akwai malamai da waɗansu munasabobi da za a gabatar. Ya mai gabatarwa ya ambaci waɗansu abubuwa yanzu da za a yi kafin tun da ba ruwa za a ga lokacin sallah ya yi. Shi yasa ma muka rage karatun don ba a fara da wuri ba, amma dai ba wurin muke so ba, karbuwar. Karbuwar muke so, yarda da abin. Yardan Allah kawai shi muke nema. Ridallahi hatmun fil jinabi nabi Muhammad. Walillahi khulsanun Muhammad. Walillahi me khulsanun? Wai khulsanun din? Walillahi khulsanun. A shi wala ka safiyi, safiyi Muhammadu ne, amma su waye khulsanun din? Walillahi khulsanun mai shi ne yake faɗa. Allah ne yana da waɗansu tsarkaka guda biyu. Suna da tsarki waɗannan guda biyu, amma wala ka safiyi ba su kai tsarkan shi Annabi Muhammad. Walillahi khulsanun. Zare na da tsarki, rana na da tsarki, amma sun kai tsarki Annabi Muhammad? Ka'aba na da tsarki, masallacin manzo Allah na da tsarki, amma sun kai kamar Annabi Muhammad? 1000 ba ta da tsarki? Naira 10 ba, amma ta kai Annabi Muhammad? Amma ba wajen ka, a wajen wani wallahi naira 1 ma ta fi masa manzon Allah. Mu mun gan su masu zagin Annabi don kuɗi, masu sauke darajar manzo Allah don dukiya. Dukiyar kawai suka tsare saboda za a ba su ɗan wani abu kawai na duniya. Wanda haka wallahi mun gode wa Allah. An ce alhaqqu ma shahida bihi al-a'da'u. Gaskiya ita ce abin da makiya suka yi maka shaida. Wallahi malaman Wahabiya da kansu suke kafe hoton mutanenmu su ce yan ɗariƙa na da quality kaza, yan ɗariƙa na da quality kaza, yan ɗariƙa na da quality kaza, sai dai illarsu sun cika zikiri da yawa. To alhamdulillah, Allah mu gode maka, Allah ya gafarta mana, Allah ya karɓi ibadojin mu. Ya rabbi, in azana zunubana kasrata wa gada min lafiya ma bi kazal. Allahumma alayka ma'awili wa bika malazi wa ilayka ibtijali wa alayka tawakkuli wa bika siqati wa alayka quwwatuka itinadi wa مجاريك مكة يا رب سريانك يميتك في كل شيء. ويتمالك كل شيء الجنة أنت المكوكة لك حتى لا ترزقه. Allah ka karɓa. Allah ka amsa. Allahumma ajib, Allahumma ajib, Allahumma ajib, Allahumma ajib. Bi Muhammad rasulullah. Ci gaba da waɗansu munasabobi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kullu am wa antum bi khair.
Wa alaikum.